بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda aka roƙi ko aka nemi mai magana a kai, dabaru na hadda Alƙur'ani, wataƙila in nemi afuwa, ba wani abin ku zo ku gani zan faɗa akan wannan ba, amma akwai abin da nake so ina ɗan gabatar in an yi afuwa. Da farko, kafin a yi magana a kan dabaru na Alƙur'ani, abin lura shine mu lura Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai ni'ima ne, mai baiwa ne, mai ihsani ne. To da haka ni'imar Allah Subhanahu wa Ta'ala malamai sun kasa ta gunduma biyu. Akwai ni'ima wadda ake kiranta an-ni'matul mutlaqa, ita ce ni'imar a samar da abin halitta bayan bashi, sannan bayan an samar da shi kuma a samar masa abin da zai lamunce masa ci gaba da rayuwa cikin sauƙi har zuwa lokacin da zai gamu da ajalinsa, kamar irin su ruwa, su iska, haske, duhu, dare, rana, sannan gudan rana, wata, abinci iri-iri, da kuma bacci da aka hore masa da lokaci da aka yi masa tsari. Waɗannan Ubangiji ya lamunce wa mutum ne domin ya ci gaba da rayuwa. Ni'ima ce wacce take gama gari, da wanda Allah yake so da wanda baya so duk yi musu kuɗin goro. To ni'ima ta biyu ita ce ake kiranta mutlaqun ni'ima. Ita wannan sai waɗanda yake so. Ita ce ni'imar yin wahayi, ya saukar da littafi, ya aiko da annabi don a koya wa mutane yadda za su rayu. To in aka zo annabin ya gabatar, sai wanda Allah ya zaɓa, to sai ya ba shi imani, sai ya yadda. To haka Ƙur'ani yana cikin wa'annan ni'imomi waɗanda Allah yake banci waɗanda yake so yake ba su. Amma a cikin sha'anin Alƙur'ani akwai abin la'akari sosai. Abin la'akarin shine mutumin zamani ya san idan aka ƙera na'urori ana ƙera su ne a zuba su a akwati, kamar mashin, su motoci, sai an zo an yi assembling ɗinsu, an tada su, an haɗa. To shi mutum halittarsa da aka yi kamar haka yake, yana cikin kamar akwatinsa ne. To ta inda za a tada shi ya zama ya yi amfani, to shine sai ta hanyar Alƙur'ani. Shi sa Ubangiji Subhanahu Wata'ala Suratul Rahman ya buɗe ta da ce Ar-Rahmanu, sai ce allama al-Qur'an, sannan sai ce khalaqal insan allamahul bayan. Abin da yasa Ubangiji ya fara gabatar da allamar Qur'an a gaban khalaqal insan, ya ilmantar da mutum Alƙur'ani sannan kuma ya halicce shi. Ma'anar wannan shine in aka halicce ka ka zo duniya, kamar a cikin akwati kake a rarrabe, to sai an haɗa ka sannan za ka yi amfani. Shi kuma haɗawar sai wanda ya iya. Idan aka ɗauko na'ura, misali a kawo keke akwati-akwati, a ba mutum iri na a ce na haɗa shi, to ba zai amfani ba. Amma ƙwararre yanzu nan sai haɗa shi kowa ya hau. Saboda haka ɗan adam sai wanda ya halicce shi shine zai tsara masa yadda zai rayu.
Yasa Allah ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, sannan khalaqal insan. In aka halicce ka ba a saita ka ba, ba a jera ka ba, to ba za ka yi amfani a nan duniya ba, ko ba za ka yi ba a lahira. Sai dai duniya ta ci riba da kai, amma ba za ka ci riba da ita ba. Wannan shine abun lura dangane da ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Akwai ta wannan ni'ima, mutlaqun ni'ima, akwai Qur'ani. Allah ya saukar da littattafai daban-daban daban ga annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam, amma littattafan Allah bai lamunce musu kariya ba. Amma Alƙur'ani Ubangiji ya ba shi kariya, cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Shi ya saukar da shi kuma ya ba shi kariya. Kariya ta farko, duk harshen da aka sani a duniya in ya shekara 400 ya zama kala, ya mutu, sai dai wani, sai dai a ɗan samu tsince-tsince. Akwai wata shekara wani ɗan uwa namu ya je Ingila, sai tadda wani littafi da wani bature na mulkin mallaka lokacin da suka zauna a Najeriya ya rubuta littafin da Hausa. Da ya gani sai ya siyo kwafi uku, sai ce tun daga can ɗaya nawa ne, ɗaya nasa, ɗaya kuma ya ba wani abokinmu. Da ya zo ya kawo, da na ɗauki littafin na karanta, sai da na karanta shafi uku amma ban gane komai ba, kuma Hausa ce. Saboda ya rubuta littafin sama da shekara 100. Saboda haka harshe mutuwa yake, amma ban da Larabci. Saboda mu'jizar Ƙur'ani, Larabcin da Adu da Samudu suka yi magana, yanzu in na zo ina Larabci sai sun gane, idan suna yi sai na gane. Ba don komai ba saboda wannan littafin gagarumi Ubangiji ya kare harshen Larabci ko ba zai mutu ba. Sannan an yi bincike na son zuciya cewa harshen Larabci zai mutu, amma daga baya University ta Birmingham sun yi research, bincike na ilimi sosai wanda babu son zuciya a ciki. Sai suka ce Faransanci ƙarshen wannan ƙarnin na 21 zai mutu, English zai mutu a ƙarshen wannan ƙarnin, amma Larabci zai ci gaba. Saboda shi Larabci yana da waɗansu abubuwa a cikinsa masu yawa wanda koyaushe in yi girgiza sai ya sake dawowa da ƙuruciyarsa kuma ya ci gaba. Saboda haka ba komai ba ne ya jawo alfarma wannan littafi Alƙur'ani, ita ce ta kawo haka. Sannan harshen Larabci harshe ne na wata nahiya ta duniya, ita ce Jaziratul Arab, wato Arabian Peninsula. Amma da Ƙur'ani ya sauka sai ya fidda Larabci daga harshe na gunduma, sai mai da shi harshe wanda yake na duniya gaba ɗaya, ya zama global. Sannan da harshen Larabci harshe ne na adabi wanda Laraba suke ta waƙe-waƙe a cikinsa, a yi magana zube mai kyau. Amma da Ƙur'ani ya zo sai ya canja harshen Larabci, ya ƙara jaddada shi a mazauninsa na harafi harshe na adabi, sannan ya mai da shi harshe na ilimi. Wannan ilimin shine ya fito da duniya daga cikin duhu ya kuma wayar da kanta. Alal misali, duniya ta san yin kalanda wacce ake yi ta wato ta kamawa rana-rana, ita ce solar calendar. Ƙasar Yunana, Greece, suna da kalanda, Misra suna da kalanda, Sin suna da kalanda tun kafin haihuwa Annabi Isa alaihi da shekara 600. Amma duniya bata iya sanin me isa wata yake fitowa jinjiri ya dinga girma, in ya kai cikarsa kuma ya koma yana raguwa, sannan ya sake fitowa jinjiri. Wannan duniya bata san haka ba. Me za a yi da shi ba a samu ba, a yi wata kalanda ba a iya yi ba. Sai da Ƙur'ani ya sauka, Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambaye ka akan jaririn wata. Sai Allah ya wayar da kan duniya ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Sannan duniya ta fahimci ana iya yin luna kalanda, ita ce wadda musulunci yake amfani da ita. Sannan Shi wannan littafi wanda na ce ya zama littafi na ilimi, ilimin nan iri biyu ne. Akwai ilimi da ake kiransa fardu aini, wato wajibi a kan kowa. Akwai ilimin da ake kiransa fardu kifaya, wato farilla kifaya, in wani ya iya ya ɗauke wani. To ilimin farilla aini akwai sanin Allah, tauhidi, akwai ibada, akwai sanin akhlaq, kyawawan halaye da mutum zai yi amfani da su da kuma nisantar miyagun halaye. Sannan akwai sanin halak da haram. Sannan akwai sanin wa'insu hukunce-hukunce. To ne kan zama wajibi akan kowa, amma in yi zurfi kamar wanda mutum zai zama alƙali ko ya zama masanin fiqhu mai zurfi ko masanin luga mai zurfi, wannan ba wajibi ba ne akan kowa. In waɗansu ka iya sun ɗauke waɗansu. To sai dai ilimin kuma shine ilimin rayuwa. Shi ma akwai farilla aini, akwai ta kifaya. Idan al'umma ba su da ilimi na rayuwa, to sun tabbata cikin zunubi ga baki ɗayansu. Wajibi ne ga shugabanni su zaburar da waɗansu, su zaɓe su, su ce kai wane je ka koyo ilimi kaza, kai wane je ka koyo kaza. Daga wannan lokacin to wannan ilimin ya zama kamar sallah a gurinsu, dole sai ya yi. Idan suka yi wannan, to sai su fitar da al'umma daga cikin ƙangi. Amma ba haka ba, al'umma tana cikin zunubi a gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Abinda zan so in haskaka mana, wannan littafi na Alƙur'ani da ya zaburar da duniya, wanda da kalmar ikra ya sauka. Ikra, akwai wani bincike da akan yi. Akwai wata fefa da nake koyarwa a university a ɓangaren postgraduate, a ɓangaren abin da ake sa manuscript, wajen wato editing, ba irin editing na bature da aka sani ba. Editing na manuscript suna da nauyi. Akwai baturen da ya zauna ya yi bincike a ƙarƙashin ikra tsakanin America da abin ƙasashen Asia da Europe, ya yi bincike a kan littattafai, sai da ya samu littafi ɗaya bayan ɗaya wanda daga hanyar ikra ya fita. An samu littafi ya kai miliyan 360 da 'yan kai. Daga wannan kalmar ikra aka samu. Da haka musulmi sun yi amfani da wannan littafi wajen yin karatu, sun yi bincike sosai, sun fidda duniya daga cikin haɗari. Daga ciki akwai wani likita ana ce da shi Ibn Nafis Al-Qarashi, mutumin Dimashka ne ta ƙasar Syria. Likita ne, shi ne wanda a duniya ya yi discovering ɗin abinda da turanci ake kiransa pulmonic blood circulation, da larabci suna kiransa addauratul damawiyya sughra. Yadda zuciya take, anatomy of the heart, yadda zuciya take, yadda Allah ya halicce ta, yadda ke raba jini, shine wanda ya gano ta, wanda turawan Ingila suka yi runto suka dangana wa William Harvey. Amma da aka zauna aka yi bincike na jami'a, sai aka gano wannan musulmin sai bayan ya mutu da shekara 370 ma sannan aka haifi ɗan Ingila, aka tabbatar musulmi su suka yi wannan. Har Allah ya naɗe ƙasa, wannan darajar da wannan alherin daga musulmi suke wanda suka samu daga Alkur'ani. Ya rubuta littafi akan aikin likita, amma littafin volume 300 ya rubuta. Ni na fara karanta volume na farko, shi kaɗai ya haura shafi 1000. Kuma lokacin da zai rubuta littafin sai da ya ce idan ya san in ya rubuta littafin shekara 20,000 ba zai aiki ba, to ba zai rubuta ba. Don mu gane yadda wannan littafin ya zaburar da mutane. Sannan wanda ya fara rubuta map, ya zana map na duniya, musulmi ne ta hanyar ƙur'anin nan, sunansa Abu Raihan, wanda turanci suke ce da shi Albairuni. Sannan wanda Ya fara ciro idon ɗan adam ya yi masa tiyata ya mayar, ya kuma yi gilas medicated wanda za ka gani ya ƙara maka gani, sunansa Hasamu. Shi ya fara wannan kuma duniya ta karba. Sannan wanda ya fara yin agogo bayan sundial sunansa Kindi, wanda aka yi shi ya shiga lokacin da aka kai agogo fadar Charlemagne na Italy. Fadar gaba ɗaya suka fita a guje suka ce Iblis ne a ciki saboda sun je na ƙara. Sannan harkar asibiti da yin teaching hospital tun zamanin Bani Umayya musulmi suka fara. Aka yi wa asibiti ward ward, aka fitar da magunguna da bincike iri daban-daban. Akwai likita wanda ake kiransa Ibn Razi, ya rubuta encyclopedia wanda Faransa sai da suka shekara 600 da shi suke amfani akan aikin likita. Sannan akwai Ibn Aina Az-Zurbi wanda shine ya bambanta tsakanin ointment, magani na fata, da kuma cosmetics wanda ake ado, da samar da chemical wanda ake iya aji abu ya shekara da shekaru bai lalace ba, da yadda kuma ake iya auna ɗan adam a laboratory in ba shi da lafiya, wajen auna bawalinsa, yawunsa, majinarsa, bayan garinsa, da faɗar yadda in an yi za a yi nasara da in an yi ko ba za a yi nasara ba. Wannan ba sai na ci gaba da bayani mai yawa akan wannan ba. Wannan littafi haka izo mana da shi, ya fito mana da abubuwa iri-iri. Sannan harkar injiniyarin an samu Abna'u Musa ibn Shakir sun fito da injin ban ruwa, fitila a zuba mata ruwan randa ta ci kamar yadda ake zuba mata kananzir. Da duk wani lokacin suka yi, an yi asibitai, an fito da abubuwa iri-iri sakamakon wannan littafi da irin alherin da yake ɗauke da shi. To a dunkule abinda nake so mu sani cewa shi wannan littafi Alƙur'ani wato yana da fannoni na ilimi daban-daban, wanda a yanzu ana samun ilimi na zamani kuma a ce wannan ilimin wato ƙur'ani ya tabbatar da shi ko kuma ya gaskata Alƙur'ani. To nan nake so na ja hankalinmu cewa idan ka karanta Alƙur'ani, ka karanta sciences, sai ka ga sun yi daidai, to ƙur'ani ba alfahari zai da wannan ba, ko ba zai ƙara daraja ko ƙima ba. Sai dai shi sciences ɗin ne zai ƙima i daraja saboda ƙur'ani ya tabbatar da shi, ba shi ke tabbatar da ƙur'ani ba. Ina so mu gane wannan. Sannan idan mutum ya karanta Alƙur'ani sai ya kuma ya je ya zama likita, ko ta wane fanni a likita, anatomist ne kai, embryologist ne kai, dermatologist ne kai, ko ma me ka karanta, Alƙur'ani sai dai shi ne zai saita ka, ya mai da kai mutumin kirki wanda wannan abin da ka koya zai zama mai amfani gare ka, ya zama mai amfani ga duniya. Saboda shi Ƙur'ani ya sauka ne da ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bismi rabbika, ba da sunan ka ba, ba da sunan zuri'ar gidanku ba, ba da sunan kabilarku ba, ko garinku, ko karamar hukumarku, ko jiharku, ko ƙasarku, ko kwantinan ɗinku, ba don shi ba, da sunan Ubangijin halitta. Saboda haka ilimin zai zama mai amfani ga kowa da kowa. Sannan littafi ne wanda yake ɗauke da rahama. Surar Ƙur'ani 114, amma kowace da basmala ake buɗe ta banda suratu Bara'a. Ita kuma basmala tana ɗauke da sunayen Ubangiji guda biyu manya, su ne Ar-Rahmani Ar-Rahim. Sannan Fatiha ita ce farkon sura ta Ƙur'ani da ake karantawa, ita ma tana ɗauke da Ar-Rahmanir Rahim. Saboda haka duk lokacin da za ka yi sallah za ka ga cewa ka faɗi Ar-Rahmanir Rahimi a kowace raka'a, a basmala da kuma Fatiha ka maimaita su sau hurhudu, sai ga sau nawa kake, suna da yawa. Saboda haka ita wannan kalmar ta rahama, Ƙur'ani ya ambace ta so 315.
Saboda ba wata siffa mai kyau da Ƙur'ani ya faɗe ta da yawa kamar rahama. Saboda wanda da ya karanta Ƙur'ani to sai an same shi da rahama. Masu karanta Alƙur'ani akwai ladubba tare da su. Farko, wanda zai karanta Alƙur'ani ya zama tufafinsa mai tsafta ne, sannan ya zama yana yin asuwaki. Asuwakin kuma in ya goge bakinsa gaba ɗaya, kuma sai ya shigar da shi cikin maƙogwaronsa ya goga, yana jin kamar zai yi amai. Saboda haka numfashinsa zai zama tsatsarka, ba zai dinga fitowa da wari ba. Ko da yana da warin baki, yana wannan zai warin bakin zai fita. Saboda lokacin da zai karanta Ƙur'anin, mala'iku ne suke za su saka bakinsa a jikin nasa. Haka ba a san a same shi da wata abu wanda zai zama mai wari a bakinsa. Sannan akan so mai karanta Alƙur'ani ya zama yana yin alola. Kuma idan ba dole ba ce, amma idan kuma yana karanta Ƙur'anin a lokacin da hamma ta taso masa, to ba a so ya ci gaba da karanta ayar Ƙur'ani, sai dai ya dakata sai ya gama hamma. Idan hutu ya motsa masa yana cikin karatun Ƙur'ani, to dole ya dakata sai ya gama hutun, to sannan ya koma cikin karatun Alƙur'ani ɗin. Sannan kamar yadda aka ce dabaru, to na bara ba da waɗansu. Sannan duk wanda zai haddace Ƙur'ani ba a so a zubar masa da waƙafi ko aya. Ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba a koya karatun Ƙur'ani da wannan. In kana so ya haddace, kar ka koya masa da wannan, don ba zai haddace da ake so ba. In ka ce rabbil alamin, zan iya tambaye ka alaminu ko alamini ko alamina, rufu'a ko fata ko kasara. So da ka malamin sai ya fito maka da harafin ƙarshe. Shi karanta Ƙur'ani ta da iƙama ce, sai bayan ka iya yake zama kiran sallah. Da mu a ƙasar mu yanzu ba bambanci tsakanin kiran sallah ta da iƙama. Duk masallatan mu haka suke, iri ɗaya kawai suke, amma a shari'a kiran sallah daban, iƙama daban. To karanta Ƙur'ani ga mai koya shi ta da iƙama ce, ta da iƙama ce. Karanta Ƙur'ani za a fito da harafin ƙarshe, a fito da wasalinsa tun daga farko har ƙarshe, daga Baƙara har Nasi, haka za a kai mutum ya haddace. Sai bayan ya iya ya haddace shi, ya san harafi na komai, to sannan aka zo yin karatu kuma sai a dinga yi masa waƙafi, a yi masa aya, a dinga ba za a fito da wato harafin ƙarshe ɗin, a fito da wasalinsa ba. To a lokacin ya zama gangan, ya zama tangarangan, ya san komai, zai iya fito da shi yadda ake so. Sannan idan an zo ana koyan Alƙur'ani, idan sura tana da tsawo, in aka ɗauki gwargwadon abin da ɗalibi zai yi, to in an gama, lokacin da za a ɗora masa, to ba a basmala kuma ba a ta'awizi, sai dai a ci gaba da ɗora masa akan wannan. Akwai lokacin da nake tara ɗalibai ko in zaunar da su, ina jin yadda suke tilawa. To sai in ji yaro yana cikin yin sura, sai na ji ya ce bismillahir rahmanir rahim ko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sai na fahimci a gurin koya musu, shi malamin in ya karanta musu aya 10, idan suka gama, idan zai ɗora musu ta 11 sai ya sake basmala. Shi kuma yaro, malamin yana cewa kamar mala'ika yake, baya kuskure, da abin da ka ɗora shi kawai shi zai yi. Bai gane bambancin cewa surar guda ɗaya ba ce. To sai an dawo kuma ana ta yaƙi wajen cire masa wannan. To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake so. Sannan idan mutum ana so ya haddace Alƙur'ani, to sai ya zama dimin da'iman Ƙur'anin yake ji. A gida za a sa Ƙur'anin a cikin memory, yanzu na memory ake da shi. Ko ban ɗaki mutum zai shiga, to yana daga waje Ƙur'anin yana ciki yana jiwowa. Idan zai ci abinci, Ƙur'anin ne yake ji. Mota zai shiga, Ƙur'anin yake ji. Zaman hutawa yake yi, Ƙur'anin yake ji. To lokacin da hadda za ta shige shi bai sani ba. Za mu ga cewa ƙananan yara aka tafi da su makaranta ta allo, wanda ba su shiga allo ba, malami fara koya musu komai ba. Karatun Ƙur'anin da ake in za a rufe makaranta a yi Fatiha, wannan da ake sai ga yaran da sun haddace ba tare da an ce su koya ba.
To da haka yin wannan yau da gobe da ana sawa, sai ga mutum ya samu ya haddace, musamman ɓangaren da yake yin karatun. Sannan kuma wannan ɓangaren da yake yin karatun akwai buƙatar ya ci gaba da dandake shi, ya karanta shi, ya kuma maimaitawa, ya karanta, ya kuma maimaitawa, don abin yi masa ƙarfi. Sannan kuma ya ɗauki wannan ɓangaren shi ne abin yin sallarsa. In ya zo a zahar, ɓangaren da yake hadda a shi zai karanta a zahar, zai ɗauki wani ɓangare ya karanta la'asar, wani ɓangaren magariba, wani ɓangaren isha, wani ɓangaren asuba. Ya zama tilawa yake yana maimai. Sannan in ya zo ƙiyamar laili, ita ma ayoyin zai ɗauka wanda yake haddacewa, yana ta maimaita su, to sai haddata sa sai ta zauna. In ya zo shafa'i da wutiri, shi ma wannan zai yi, sai haddata zauna. To kuma wajen karatun dai, to kuma ana iya yin gallari shi ma. Su malaman ƙur'ani sun san me nake nufi da gallari, shi ma dabara ce. Idan kana suratul baqara ko kuma kana cikin suratul taubati a allanka, to kuma sai ka zo ka rubuta baƙara a wani allon daban, ka je gurin malami ya karanta maka. Kana yin wannan da kake tahowa, kuma wancan shi ma kana yi. Kafin ka zo gurin malamin wannan karatun ya maka laushi, kana zuwa shi kenan sai ga ka ba da mamaki, sai abin ya wuce yadda ake so. Sannan akan yi karanta Alƙur'ani tunda yana da rabe-rabe, akwai izufi, akwai nisifi, akwai rubi'i, akwai sulusi, akwai sumuni. To akan iya ɗaukan sumuni sumuni, mutum yana yi yana haddacewa, yana yana haddacewa, yana yana haddacewa. In ya gama hadda ta tsaya, to kuma ya ɗau adadin da zai dinga maimaitawa. Akwai wani ɗan uwa a yanzu ce masa suke, wato suna ce masa Tangara. Shi da ya zo bayan ya saukar ya tabbatar ya haddace, to sai da ya zo yana rubuta ƙur'ani nisifi nisifi. Amma duk wanda ya rubuta nisifin ba zai wanke sake wani ba, sai ya maimaita shi sau 1000. Da haka sun daga Bakara sai da ya zo nasi. Daga nan sai ya dawo kuma yana rubuta rubu-rubu, shi ma kowanne ya rubuta sai ya yi maimaita shi sau 1000 sannan ya wanke. Haka haka har ya zo yana yin sumuni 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 sumuni, shi ma sai da ya so 1000. Saboda haka hadda ta zauna ta zama mai ƙarfin gaske, har ta kai suna iya karanta Alƙur'ani karatu mai zabuwa. Me karatu mai zabuwa? Zai karanta ayar farko ta sura, sai tsallake ta biyu, sai karanta ta uku, sai karanta bakwai, ta biyar, ta bakwai, ta tara, ta 11, ta 13, ta 15, ta 17, sai ya je ƙarshe kuma sai da ya ɗura saura. To sai mutum ya mai da hankali ya dage, to sannan ake samun wannan, tare da kuma roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala akan ya ba da safa'u zihini, ƙwaƙwalwa ta zama tatacciya, ya ba da ƙuwwatin zakira, ƙwaƙwalwa ta zama mai ƙarfi, duk abin da ya shiga za ta riƙe shi. Yanda ake exercise na jiki ya zama very fit, to haka ita ma ƙwaƙwalwa take. In kana mata sosai da sosai za ta shiga, kuma kana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala to sai taimake ka. Wannan ɗan taƙaice a dunkule wani ba'ari kenan na abin da yake taimakawa mutum wajen hadda Alƙur'ani ta kuma zama ta yi ƙarfi. Saboda haka idan mutum ya haddace Ƙur'ani, to fa ba kuma zama, dolensa zai dinga karanta Ƙur'ani yana maimaitawa babu ƙiuya. Amma da ya saki jiki ya ce zai kwanta ya bacci, to Ƙur'ani ya fi raƙumi kuɓucewa. Ashaddu tafallutan min al-ibli, haka Annabi alaihi ya faɗa. Yadda ka saki raƙumi zautacce zaka neme shi ka rasa, ta Ƙur'ani nan da nan zaka neme shi ka rasa. Shi yasa za ga mafi yawan gardawa da sun yi aure sai a ce wani ai sunansa mai kura, Me ya ma'anar kura ce muci tilawar gardi, sai ta cinye tilawar tasa. Wata shekara bana mantawa, lokacin na yi kwamishina a jihar Kano, mun je wani taro. To sai aka zo ana musabaka. Akwai wata jiha, ɗalibar da ta yi ta ɗaya a izifi 60 da tajwidi, sai aka yi mata aure. Da aka zo za a tafi, sai aka ce to ita wannan an mata aure, ai ba za ta je ba. Sai mijinta ya ce a ba komai, zan ba da izini ta je. To sai kaɗi firi ya sa aka ce to ai sai ku tafi tare. Shikenan shi sai ya maida gurin ya zama honeymoon. Ya samu dama da shi da amara suke zaman su, a kama su abinci mai rai da lafiya. Ai da aka zo ta saki jiki, ana zuwa musabaka aka dinga yi mata jar fitila, aka dinga ɗimata, sai suka tabbatar ko ta goma ba za ta zo ba. Kafin a gama, yan garin kowa ya ɗauki tsaman giya. Aka ce malamin da sai an masa shegen duka, mijin nata ai shi janci a ai ko kuka jawo ada, sai ku buɗe tun da ya ce ta je sai ku batta. Idan ta je daman ba bacci, rahasar suke ta yi, suna ta maimaitawa, ba mai kwanciyar hankali sai ya ga ya gama. To haka ake wa Qur'ani, amma da ka saki jiki to ya tafi, ba a kwantawa. Duk wanda ya dace Qur'ani ya haɗi ta ƙwarya. Da sai kuma su masu haddar Qur'ani na wannan makaranta, ina jan hankali akan cewa ƙaramin yaro da karatu akwai haɗari. Idan mutum yana da ƙarancin shekaru da karatu akwai haɗari, sai an masa tarbiyyar da ba zai dinga shi mai ƙaramin shekaru to.
Malam Islamic, duba mana wannan. Ta ɗauke ne?
Ai can.
Ai ko ta kawo wannan daban ne. Ok, bai kunna can din ba? Ka kunna nan. Bari a kawo ɗaya.
Ba. Wannan. Ba taki ne. Afuwan.
Shukran.
Ƙara bin sa.
Okay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Malam Hadi, ba ƙara waɗannan ne suka fi ƙarfin injin ba kuwa?
A'a, da da NEPA ake yi.
To.
Ta mutu. To yanzu koma inji ne ya janyo.
Kai, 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 ba a yi.
Ai ba a yi. San haka suka yi da
Eh, ko ba a tare da
NEPA ce suke amfani da.
To.
Connection ɗin nasu ne.
Assalamu alaikum. Waɗanda suka haddace Ƙur'ani, ina jan hankali cewa mai ƙarancin shekaru da karatu akwai haɗari.
Alhaɗarin na farko shine kar ya jin kai, kai ya girman kai. Saboda malamansa da magabatansa sai sun dinga jan hankalinsa akan ya dinga yin hattara, musamman aka zo yin karatu, ya samu wani yana yin karatu ko ya girme shi, ya ya yi wani saɓanin abin da ya sani, kar ya ambace shi biri ko ya masa dariya ko ya hantare shi. Wannan yana zama abu mai haɗari. Sannan a gurin Ubangiji shi ma haka, manyan hafizai ƙurra na Alƙur'ani da aka yi a zamanin farko, zamanin tabi'una, akwai waɗanda idan ka karanta Ƙur'ani suka ji saɓani ba sa cewa ka yi kuskure, sai dai ya ce ni ba da haka na karanta ba, ko ba haka aka karanta mun ba, wataƙila akwai wata ƙira'a da ta zo da wannan. Ko Huzali, littafin da ya rubuta, ya yi rubuta shi ne akan alƙira'atul ashir, ƙira'a guda 10, sannan wal arba'ina za'ida alaiha, da kuma guda 40 da suka karu. Shi kaɗai a littafinsa yana da ƙira'a guda 50, guda 50. To haka in ka ji wani ya yi karatu ba wanda ka iya ba, kar ka ce ya yi kuskure, sai dai ka ce ni ba da haka aka karantar da ni ba. Sannan mai karatun Ƙur'ani a same shi da tawaru'u. Sannan mai karatun Ƙur'ani kar a same shi da annamimanci, kar a same shi da ƙarya. Babbar siffar da musulunci ya fi ƙi ita ce ƙarya. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani ko wani irin juyi za a yi, kar a same shi da yin ƙarya, kai siffatu da wannan. Kai ya zama mai cin amana, kai ya zama mai saba alƙawari. Duk lokacin da alƙawari sai ya cika. Ana buƙatar wannan. Sannan ya zama mai juriya da jajircewa, ya zama ko mai tausayi, saboda babu siffar da Ƙur'ani ya faɗa fiye da rahama a cikin Alƙur'ani. Ta sami mai karanta Ƙur'ani yana da wannan. Sannan kuma ya mai da hankali wajen yin karatun, saboda wannan zamanin ya zo muna da wata badujala, ita ce waya. Yanzu nan za ga mutum ya ɗauke ta yana ta yi tun sallar isha, ba zai ankara ba sai zai ji ana kiran assalatu. Ya kamata wanda yake karanta Ƙur'ani ya rabu da wannan. Sannan kuma ina jan hankalinku ku yi group in ba ku da shi na wannan wayar na karatun Ƙur'ani, wanda za ku dinga yin raba Ƙur'anin kuna karantawa kuna yi a junanku ta hanyar wannan wayar online, yana da amfani. Mu kun ga a Kano muna da makaranta ta mata. Ranar Lahadi yau kwana 13 kenan, na je aka yi hatama saukar da suka yi ta Alƙur'ani a iya makaranta ta hanyar WhatsApp ɗin nan, sai da suka yi sauka so 13,320. To da kina da amfani wannan, sai ku rabu da badujalanci, sai zama Ƙur'anin ya maye gurbin wannan. Sannan ku zama kuna girmama juna, kuma kuna girmama malamanku akan wannan, kuma ku kaddara abin da mahaifanku suka yi muku na ɗora ku akan wannan hanyar. Ba don sun ɗora ku ba da ba za ku ɗoru ba. Da malamai da wanda suka makaranta duk a kula da su. Sannan ina ƙara jan hankali a irin wayannan makarantun, idan ɗalibai sun yi, ni ba na cewa da masu karatun Ƙur'ani yara, ko da na zo na ji ana ta yara masu kaza, ina jan hankali da Allah a daina ce musu. Wanda ya haddace Ƙur'ani ya fi gaban a ce masa yaro, babba ne, yana da alfarma, yana da girma sosai. Saboda haka waɗannan malamai wanda suka karanta Ƙur'anin nan suka haddace, a lura da su wajen aure. Kar a je a aura musu makotari wanda za su zo suna karanta Ƙur'anin izagi karatun, kan a ce meye wannan karatun ya ɓata. A ba su wanda ya san darajar Ƙur'ani. In ma akwai yadda za a yi a tsakaninsu wanda suka haddace Ƙur'anin, wannan tasu ta zo ɗaya, a yi ƙoƙari iyayen su haɗa su aure. Idan ɗan yana, shi uban yana da Ƙur'anin, uwa tana da Ƙur'anin, in aka haifi ɗa sai zama yana da baiwa guda biyu, sai zama sai ya fi iyayen ma, saboda ya gada. Karatun Ƙur'ani na mace yana da matuƙar muhimmanci wajen yara. In mijin nagari ne, in ta ‘ya'ya zai ba ta dama su koya musu Ƙur'ani, shi sai ta hutar da shi. Wannan yana da kyau. Sannan duk inda suka samu kansu, su yi ƙoƙari su buɗe makaranta ta karanta Alƙur'ani, wanda mata da ba samu damar zuwa irin wannan gurin ba za su dinga zuwa gurinsu suna koyon karatu.
To za su sauke nauyin da yake kansu, wakilcin da suke wa Annabi alaihi salatu wassalamu za su yi wannan. Akwai kakata wacce ta haifi mahaifina, ta haura shekara 80. A garin da take sai ta ji ana hira, sai wata mace ta ce, mu wai wannan garin ai mu tsakaninmu da Allah alhamdulillah. Sai ta ce, me ma'ana alhamdulillah? Sai ka ce alhamdulillah take nufi. Ta ce, to zama bai kama ni ba a garin nan, ina cikin garin nan mata ba su iya karanta Qur'ani ba. Ta haura shekara 80, Allah sa lafiyayya ce. Haka ta dinga bi gida-gida tana sa matan a makaranta, amma ba gidanta suke zuwa ba. Inda asar ce za ta rufe kai ta je wannan gidan ta koya musu, ta tabbatar, ta fita ta je wancan, in an yi magariba sannan ta dawo gida, har ta mutu a haka ta tafi. Saboda wanda suka karanta Qur'ani akwai nauyi a kansu wajen isar da saƙon Annabi alaihi salatu wassalamu ga wannan al'umma. Karanta Qur'ani yana da alheri ƙwarai, magani ne na musifu na duniya da na lahira. Saboda yana jan hankali akan cewa a yi ƙoƙari a kula da wannan, sannan a roƙi Ubangiji tawfiki cewa dacewa duk abin da za a yi ya zama an dace, kuma a zama ana da kyakkyawar manufa da niyya, zatin Allah da samun yardarsa ake so da kuma samun lada. Sannan na ƙara jan hankali wanda duk Allah ya sa suka karanta Ƙur'ani kuma suka tafi suka karanta waɗansu ɓangarori na sciences a makarantu suka zama manya, to zama ƙur'anin nan shi yake musu jagora. Ina jan hankali su siffanci da abu uku. Idan injiniya ne kai, idan kai likita ne, kowane irin likita, lauya ne kai, mai harkar binciken kuɗi ne kai, administrator ne kai, to lallai ka siffanci da abu uku. Na ɗaya, kai imani da muhimmancin profession ɗinka, cewa kai a gurinka duk duniya ba profession ɗin da yake amfana ɗan adam irin naka. To amma ba zai amfani ba duk ran da ka saka son zuciya ko makankantarsa ka rusa shi. Sannan na biyu, kai ta ƙoƙarin samun ƙwarewa, ƙoƙarin samun ƙwarewa, kullum karatu ba dare ba rana, da kuma sauraron masana da kuma yin tambayoyi, to sai ka samu wannan. Tana jan hankali a kan wannan, musamman waɗanda za su koyi aikin likita, su ƙoƙari su zama na farko suna girmama malamansu wajen karatun, sannan kuma suna da sha'awar karatun, sannan in sun fito su zama suna bin masana wajen lokacin da yake aiki mai wahala. Ni na zama representative na community a harkar asibitai. Matsalar da muka dinga fuskanta da ita, duk matasan da suka fito daga jami'a mafi yawansu in sun zama likitoci to sai ya je rijista da wajen asibiti shida. Ba shi da lokacin karatu, ba shi da lokacin hutawa, sai ya rijista da wannan ko ina, saboda shine graduate sai a ɗauka shine babban likita, ana jiransa, an cika da ya zo a miƙe duhu ga babban likita ya zo, yana gama sai tafi wani gurin. Lokacin da ƙwararru suke aikin asibiti na gaske, shi kuma baya nan. Saboda haka wannan kuskure ne, ana samun matsala a ciki. Kaga likita yana dubo Google, ai ba likita. Ya za ka yi kana likita ka ce za ka dinga dubo Google, wai sannan za ka gano abin da ya samu mara lafiya ka je ka yi aiki da wannan? Yaushe ka tsaya ka kalli tsawon lokacin da cutar ta kama shi? Yaushe ka tsaya ka kalli shekarunsa? Yaushe ka tsaya ka kalli environment ɗin da ya fito? Sannan yaushe ka tsaya ka kalli irin abincin da yake ci? Sannan yaushe ka tsaya ka kalli rayuwarsa, social life, wanda za ta sa ka kalli komai nasa ka iya yanke masa hukunci? Ta Google ya ba za ka iya sanin wannan ba. Saboda kana jan hankali akan a kula da wannan. Sannan kuma kowane irin fanni ka koya akwai tarbiyya a cikinsa, ka ƙoƙari ka kiyaye wannan tarbiyyar. Saboda haka a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu a kai shine mai ƙoƙari mai riƙo da abin da ake kiransa Sulaimaniya, mu nisanci abin da ake kiransa ƙaruniya. Duk abin da muka yi to ɗayan biyu, ko mu shiga ƙaruniya ko mu shiga Sulaimaniya. Ƙaruniya Ƙaruna Allah ya bashi dukiya mai yawa, sai bai kalli wanda ya bashi ba, sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, dabaruna ne da hankalina da ilimina suka tara mun dukiya, saboda haka Allah ya kifar da shi, isa ƙasa ta haɗiye shi. Annabi Sulaimanu alaihi salamu shi kuma ya ce a kawo masa gadon sarauniya Bilkisu, tafiya kwana 30 kafin ya ɗaga kansa ya sauke, wani bawan Allah mai Ismail al'azam ya kawo gadon. Yana gani sai ce haza min fadali rabbi, falalar Ubangiji ce, ba girma na ba ne ba iyawata bace, amma wannan falalar liyabluwani, jarraba ni zai, a ashkuru am akfuru, zan gode masa ko zan yi butulci. Saboda haka wanda duk yayi karatu ko a wani irin ɓangare falala ce ta Allah, kuma an masa ne don ya gode wa Allah subhanahu ta'ala, kada wato ya butulci. Falalar karatun nan da duk kuka yi, farko kowa Allah ya bashi lafiya ta ganga jiki, da ba lafiya da bai karatun ba. Kowa Allah ya bashi lafiya ta ƙwaƙwalwa, da ba lafiyar ƙwaƙwalwa da bai karatun ba, sai zuba da tufafinsa sai najasa ya ci. Sannan ya ba da zaman lafiya. Idan guri yana cikin yaƙi da tashin hankali da tarzoma, karatu baya yi. Saboda haka ya ba da kuma muhalli, ya ba da mutanen da suka iya. To don haka ake gode wa Allah akan falala da ni'imomi iri-iri da yawan mutum har ya kai ga samun irin wannan alheri. To kuma ce gode wa Allah shine yake riƙe ni'ima. In ba a gode masa ba yanzu nan ni'ima sai ya wanke ta. Saboda haka ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a wannan karatu da kuka yi. Allah ya sa kuma karatun naku ya zama mai danƙo. Allah ya sa karatun naku ya zama yana so ya shiga sauran gurare. Kuma Allah ya saka wa makarantar da alheri, ya saka malaman da alheri. Kuma ina jan hankalin mahaifa su kula da biyan haƙƙoƙin makaranta don makarantar ta zama ta ƙasaita. Kuma ina jan hankali na manoma wanda ba su da 'ya'ya a makaranta ko suna da su. Kowa da Allah ya je gonarsa ya ware kunya 5 a kowace gona, duk abin da aka girba in ya tashi ya haɗa ya kawo makaranta, ya ce ga gudunmuwarsa don a sayar a dinga biyan malamai. Sannan in sallah babba ta zo, kowa ya layya ya ɗauko fatar gidansa ya kawo makaranta. In ta sayar za ta iya samun abin da zai dinga bunƙasa makarantar ta ci gaba. Wayannan na jan hankali, akwai hanyoyi da dama wanda society da community za su iya taimakon irin wayannan ba tare da mutum ya ji jiki ba. Saboda kana jan hankali akan wannan. Sannan kuma waɗanda Allah ya sa suna da hannu da shuni za su iya yin waƙafi na waɗansu kantuna ko wata ma'aikata wadda duk abin da ya zo na riba to makarantar za a dinga bawa don a tallafa wa inda suka tsaya suka kafa ta, domin ta rayuwar duniya kan ɗaki ce sai da kama-kama. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya yi makaranta albarka ya kuma raya ta, ya raya masu raya ta, ya karɓi abin da aka yi ya sa ya dasa a ciki. Sannan kuma muna godiya da kuka hasabce mu a cikin harka Alƙur'ani, kuka samu muka zo muka shiga cikin mu ma abin da Allah ya muku na alheri, mu da kuka jawo mu a ciki kuka hasabce mu, kuma Allah tarfa mana albarkacin ku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Akwai tambaya. Akwai tambaya.
Allah sa na sani.
A karamar Allah, mai tambaya ne yake tambaya wai ma'anar hadda. Shin yin sa a aikace ne ko kuma ɗabbaka Qur'ani a aikace ne ko haddace shi a ƙwaƙwalwa?
Assalamu alaikum. Duk biyun ne. Ita hadda aka ce hadda abin da zaka haddace shi, wato ka zo da shi da ka, wannan ka haddace. Amma in ka tsaya iya nan to ƙarshe karatun, amma dai abu sani Ƙur'ani in ka karanta shi ko ka san ma'anarsa ko baka san ma'anarsa ba, sai Allah ya baka lada, kuma ladan mai gwabi. Amma in ka karanta Ƙur'ani to ana so mai koyi da Annabi alaihi salam. Domin an tambayi na Aisha radiyallahu anha akan Annabi alaihi salam, sai ce khuluquhul Qur'an. Tabi'arsa Qur'ani, in ka ga Annabi alaihi salam Qur'ani ne yake tafiya da kafafuwansa. Qur'ani ne mai numfashi. Duk wanda ya karanta Qur'ani so ake a ga Qur'anin tare da shi, a gan shi da nutsuwa, a gan shi da ladabi, a gan shi da kaskantar da kai, a gan shi da kyauta.
A gan shi da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, a gan shi da gudunmawa da ba da taimako. Wannan abin da ake so kenan, da kuma gaskiya da amana da cika alkawari. In kai haddace kuma kai aiki da shi a wannan, ka kuma ilmantar da waɗansu akan wannan. To an yi haka an samu abin da ake buƙata, sai karatun ya tashi daga na ɗan ba'ura sai zama karatu ne mai ma'ana. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, muna godiya ga Profesa Umar Sani Fagge bisa ƙarar da mu da ya yi bisa wannan gamsashen jawabi nasa na dabaru da ainihin wato hanyoyi na haddar Alkur'ani mai girma. Muna masa godiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. A yan uwa, alhamdulillah, program yana ci gaba da tafiya, amma dai mun rufe fuskoki, mun rufe ainihin ƙofofin shan iska, sannan kuma ana ɗan ɗaga murya ana surutu, a taimaka a rage a ainihin wato surutu domin mu ci gaba da sauraron abin da ya tara mu a nan. Program na gaba shine raba kyautuka, amma kafin a raba kyautuka ɗin za a fara ainihin wato raba certificate ko shahada ga.